Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 28 ga watan Zulƙeda, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 5 ga watan Yunin shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. A cikin wata wasiƙa da lauyoyin da ke kariya ga zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, suka aika zuwa ga shugaban kurdeta a ranar 3 ga watan Yunin shekara ta 2024 nan da muke ciki, suna mai sanar da shi jerin abubuwan da suka wakana da kuma matsayinsu a gaban doka. Waɗannan lauyoyi sun haɗa da Muhammad Saidu Diyan da kuma Maitre Musa Kulbali. Suna mai sanar da shugaban ita wannan kurdeta cewa mutumin da suke ba kariya, sunan shi shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, sakamakon amincewa da hakan da kotun tsarin dokokin mulkin ƙasa na jamhuriyar Nijar ta yi a wata ranar 21 ga watan Maris kin shekara ta 2021 da ta gabata, tana mai sanar da cewa ya zama zababben shugaban ƙasa a tsawon wa'adi na shekara 5 wanda za ya fara aiki tun daga ranar 2 ga watan Afrilun shekara ta 2021 da misalin ƙarfe 1 na dare. Haka zalika ta sanar da wannan bayani ga mutumin da suka yi takara tare da shi, shine Muhammad Usman. Wallafe yake a cikin jaridar nan ta gwamnati da ake ce ma Journal Officiel. Haka zalika sun sanar da shugaba na wannan kotu cewa al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 ya faru ne a daidai lokacin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum bai ma kai tsakiyar wa'adin jagorancin shi ba. Sai aka ji babban dogarin da shugaban ƙasa wanda aka nada a ƙarƙashin wani ƙudurin doka mai lamba 06 na ranar 11 ga watan Afrilun shekara ta 2011, ba don komi ba sai don ya kula da lahiyar shi kan kanshi shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya. Yana cikin sahun waɗanda suka kitsa wani yunƙuri na juyin mulki wanda ke ƙoƙarin kawo ƙarshen tsarin dokokin mulkin ƙasa na jamhuriyar Nijar, da zummar cewa ya birkice mutumin da ya kamata ya kula da lafiyar shi da shi da iyalan shi. Cewa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Wani colonel major yana kwaɗi da babban murya cewa sun dakatar da kundin tsarin dokokin mulkin ƙasa na jamhuriyar Nijar, kuma sun kafa wata majalisa da ake ce ma CNSP. Har ila yau lauyoyin sun sanar da shugaba na wannan kotu cewa garkuwa ce aka yi da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da mai ɗakin shi Khadija Bazoum, da kuma ɗan shi Salim Bazoum, wanda aka saki bayan ya share wata da watanni ana riƙe da shi a tsakiyar barikin sojojin kwadar shugaban ƙasa da aka sani da suna GP, ba tare da an tuhume shi da wani laifi ba ko kuma an gabatar da shi a gaban wani alkali, ballantana maganar ba da damar cewa lauyoyin shi su tattauna da shi, su tambaye shi, a gane gaskiya al'amari. Tun daga wannan lokaci ake ci gaba da yin garkuwa da shi zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, cikin wani yanayi da bai dace da shi ba, wanda yake an hana mai wuta, an hana mai ruwa, kuma sa'an nan baya da kulɗa ko musƙala zarratin da abin da ya shahi waje. Sai kawai aka ji ranar 28 ga watan Yulin shekara ta 2023 mutumin da ake kira da suna Cani ya ayyana kanshi a matsayin wai shugaban ƙasar mu ta Nijar. Sun sanar da shugaba na wannan kotu cewa duk da ƙarar da su waɗannan sojoji suka shigar a gaban kotun sai da yawo ta fitar da sakamakon ƙarshe A wata ranar 15 ga watan Disamban shekara ta 2023 da ta gabata, inda ta kwatanta cewa babu wani halaltacce kuma zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya sai Muhammad Bazoum. Sa'annan lauyoyin sun sanar da shugaban na wannan kotu cewa shi hukuncin wannan kotun ta CEDEAO abin a yi ma biyayya ne ga dukkan wata kotu ta wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Haka zalika sun sanar da wannan kotu cewa tanadin da ayoyin doka masu lamba 265 da 266 suka yi a cikin kundin shari'a na jamhuriyar Nijar da ake kira da suna Code Penal sun tanadi hukumci mai tsanani ga dukkan mutumin da ya hana wani 'yancin walwala ta hanyar garkame shi ko dakatar da shi ko hana mai damar gudanar da ayyukan shi irin yadda ya kamata, za a hukunta shi daga shekara 1 har zuwa ƙasa ga shekara 10. Haka zalika waccan kuma ayar doka ta 266 ta tanadi hukumci mai tsanani ka aikata laihi makamancin wannan har na zaman gidan yari na tsawon shekarun da suka kai akalla 20. Haka zalika sun sanar da wannan kotu cewa ayar doka ta farko ta kundin tsarin mulkin ƙasar jamhuriyar Nijar ta kwatanta duk wani yunkuri na juyin mulki a matsayin cin amanar ƙasa a cikin ayar doka ta 1 sakin layi na 2. Haka zalika kundin shari'a da ake kira da suna Code Penal shi ma ya kwatanta dukkan wani yunkuri na juyin mulki a matsayin game ta kai da kuma mai da ƙasa baya a cikin ayar dokar shi ta 78 sakin layi na 1. Lauyoyin sun sanar da wannan kotu cewa duk wani yunkuri na tauye 'yancin bil'adama, kamar yadda ayar doka ta 9.4 ta yi tanadi na cewa 'yancin shi ne ya ɗaukaka ƙara gaban mayya-mayyan kotoci na duniya waɗanda ke da hurumin su hiddo mishi nashi hakki ta hanyar ba da umarnin a sake shi ba tare da ɓata lokaci ba. Kundin shari'a na kare hakkin ɗan adam na nahiyar Afirka a cikin ayar dokar shi ta 6 ya tanadi cewa babu shi wanda ke da 'yancin tauye wani ɗan adam ta hanyar garkame shi, ya hana mai 'yancin walwala, ya yi mai kamo irin na babu gaira babu dalili. Abu ne wanda ba yiwuwa kuma ba ta yi a amince da shi, kamar yadda aka gabatar a gaban ita wannan kotu na ana neman ta ɗebe ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum kariya, alhali doka ba ta amince da a yi hakan ba ga mutumin da ba a ba shi dama na ya bayyana a gaban kotu ba, sa'annan babu wasu ayyanannun laifi da aka zayyana mai waɗanda ake cewa ana tuhumar shi da su. Sannan kuma in ma da ayar dokan ne ita Cour d'État ta yi kwabai na cewa kamar tana da hurumin ta yi magana ɗebe kariya ga zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, mi ayar dokar ta ce? Su tsohin shugabannin ƙasashen ma da aka ce ana da hurumin a ɗebe musu kariya, to ba da hurumin a yi musu bita da kulli ko a riƙe su ko a gurfanar da su gaban wata shari'a, sai in sun aikata wani babban laifi wanda nan ma sai Cour suprême, kotun koli, ta zamna gaba ɗaya baki ɗayanta ta tattamna yiwuwar gurfanar da tsohon shugaban ƙasa a gaban ita kotun. To ballantana shi ko Bazoum ba tsohon shugaban ƙasa ne ba. Sannan kuma wani abin tunawa a game da wannan lamari, shin wai menene ke hana a ba lauyoyin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum damar su gana da shi? Me ake tsoro? Me abba asan shi faɗi? Bazoum kin nan ne dai wanda a wata rana ya jagoranci zaman taron majalisar alkalai, Conseil de magistrature, wanda ya tana musu cewa shi fa alkalin shari'a zamane yake a zaman doka ba saboda wanda ya naɗa shi ba. Sa'an nan kuma doka doka ce, doka kuma makabniya ce, tana aiki cikin gaskiya da adalci akan ma akwai ko babu, talaka ko mai iko. Kenan ta rage gare ku ku jujoji akan ku karanta doka tantagaryarta ta hanyar kiyaye doka da oda cikin gaskiya da adalci, musamman ma idan kun dibi sikelin nan naku wanda yana nihin abu da yawa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.